Bidiyon mu na uku kenan. Saboda haka yanzu an rage kuɗin mai. Yanzu abin da ake sai da mai dala 100. Kuma ba an tsaya nan na ba, ana jiran har ƙasa ta tsayi da cinanuwanta. Insha Allahu za a ƙara ragewa kuɗin mai. Wannan soman taɓe ne. Na 17 kenan. Na 18, an karɓo kamfanin ruwa wato daga France. Kun san Niger, kamfanin ganin ruwa SNA ba na Niger na ba, kamfanin ruwa na France na. Hawan majalisar ceton ƙasa CNSP, mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani, Faransawa suna gora ma mutanen Niger da cewa ko kamfanin ruwa da kuka sha na ƙasar ku namu na. Mai girma shugaban ƙasa ya ƙwato wannan kamfani na ruwa, yanzu mallakan Niger na, har an sauya masa suna, don dai ba rubuta sunan na ba, amma akwai sunan da aka sauya masa wanda ba wancan ba na farko. Na 19, ana ƙoƙarin samar da wuta kenan. Ana ƙoƙarin abin nan abin nan abin nan abin nan abin nan ana ƙoƙarin samar da wuta. Maroc ta kawo kusan wato janareto guda tara mayya-mayya waɗanda aka amso daga Maroc kwanan baya. Kuma ana nan ana saita abubuwan da ya kamata. Nijar za ta iya dogara da wuta kanta ma, ba sai ta yi amfani da wuta ta Najeriya ba. Ana fahimta? Na 19 kenan. Na 20 daga cikin ci gaban da aka samu na Majalisar Ceton Ƙasa a taƙaice, an hita daga ƙungiyar ECOWAS. ECOWAS CEDEAO, wagga ƙungiya wadda ta haɗa gwiwa ta ce za ta zakkuwa ta yaƙe mutanen Nijar, ta kashe kowa, uwaye da ɗiya da kakanni da jikoki, ta ɗauki mulki ta baya waɗanda aka yi ma juyin mulki. Ita dai wattan ƙungiya ta babbaƙun Yahudawan Afirka. To Nijar ta fita daga wannan ƙungiya ta ECOWAS, kuma sun kafa ƙungiyarsu ta AES, wadda taro na farko da aka gabatar kuma an gabatar da shi ne a nan ƙasar Nijar, aka wakilta jagora shine Assimi Goïta, president na Mali. Kuma ana kishin kishin sarwan ƙasaisayi suna nan wa'annan da a cikin ECOWAS. Insha Allah ku zuba tahiya, za ku ga sun komo gaba ɗaya sun bi AES, saboda wagga ƙungiya ta ECOWAS ƙungiya ce ta karnan farauta na Turawa. Ai kun ga taron da an kai ran nan bayan ita Nijar ta yi nata taro, ai ECOWAS ta yi nata taro. Ai mutane sun ta faɗi cikin duniya sun kace ko ita ECOWAS duka Turawa na, saboda Turawa na ke gudanar da abin. A taushe baka kwata ƙasa sai su, a zalunce su, a aza musu dokoki. Kana cikin ECOWAS sai a taushe ka. Saboda haka waɗanda ƙasashe guda uku, Nijar, Mali, Burkina, sun kace sun fita daga ECOWAS pau pau pau, kuma babu uban da ya isa shi mai su ECOWAS. ECOWAS ƙungiya ce, kuma dama ƙungiyar sozawa da suka kafa ta. Ku koma ku karanci tarihi. Baba Tandja akwai bidiyon shi shina na Allah shi mai rahama. Su suka zo daga nan Nijar zamanin Kunce Kunce ta tare da shi, suka zo suka sa hannu aka kafa, aka sa Nijar cikin ECOWAS. Duka waɗanda suka kafa ECOWAS kin nan duka sozawa na, mulkin soji na, ba 'yan siyasa na ba. Ana ganewa? To zubo ta. Eh, to babu ne, babu wata matsala. Ana ganewa? Saboda haka ba 'yan siyasa ne ba. Shi yasa lokacin ECOWAS an yi kafa tana don raya tattalin arzikin yammacin Afirka. Babu maganar takunkumai, babu maganar yaƙin wata ƙasa, babu maganar kaza, babu maganar kaza, duka wa'an babu su a cikin kundin ECOWAS. ECOWAS ta saba ƙa'idodin da ke cikin kundinta. Ana fahimta? Tunda wannan abu ba akan turba na ba ake ta musulunci, suna da kundin su ko. To cikin kundin za a komo a hukunci. Yanzu ba ga Najeriya nan ba, matasa sun ce za su zanga-zanga. To ba mu ɗauko maganar musulunci mu sa ciki, saboda ita kanta demokarasi ba musulunci ne ba. Siyasa shi an musulunci, domin sasa ya susu akwai a siyasata shari'iyya fi islahin ra'i war ra'iyya, wannan bisa ga addinin musulunci. Amma akan siyasoshin da ake yi Niger, Mali, Burkina, Najeriya, babu addini a ciki, babu magana addini kwata-kwata. To Tunda babu magana addini, in an ka ce za a zanga-zanga, sai a kuma a ɗauko kundin nan na ƙasa, constitution. Shin ya da ɗan ƙasa ya aka zalunce shi ya zanga-zanga ko bai da ba? A ƙuduri na kaza ya ce ɗan ƙasa ya an cuce shi yana iya yi, shi kenan magana ta ƙare. Babu magana. Malami da duk zai malami shi kan baki na shi kan darajar shi, kakkare da ka haɗa halal da haram. Domin ka ce za ka wa'azi, kai za ka wa'azi na bisa ga jagoranci na Allah, wanda akwai Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam a ciki. Shi kuma jagoranci na siyasa babu Allah a ciki, babu magana addini ciki, babu. Cikin kundin ma sai an faɗa muku babu addini. A majalisa in an zo babu addini. To me kai ka magana kawo addini ciki? Au, saboda haka sai a komo a dibi mina na kundi ya ce na 'yan siyasa, tunda an raida da shi. Iya ce a yi sai a yi, iya ce ba a yi to doka ce ba za a yi ba, saboda cikin kundin ƙasa babu. Wannan shi ne adalci. To Allah ya sa mu gane. Saboda haka an hita daga ƙungiyar ECOWAS. Na 21, wato an kafa matatar mai, tana nan yanzu za ta fara aiki, matatan mai sabuwa a ƙasar Doso, a garin Dosso, Raffinerie. Ana fahimta ko? Za a kafa ta ƙarƙashin Raffinerie, matata ta mai a nan Doso za a kafa wannan matata. Yanzu haka zaman da ake wayi wannan majalisar ceton ƙasa CNSP. To wannan su ne abubuwa guda 21 waɗanda majalisar ceton ƙasa ta aikata tsawon shekara ɗaya. Don girman Allah, in kana kusa gare shi, shi munafuki karan farauta 'yan siyasa, ka tambaye shi saboda girman Allah, cikin abubuwan ga 21 wane na su sun ka yi wanda shi ka ce muku babu gaba babu baya, ba a ci gaba ba? Sai shi faɗa maka cikin 21 kin ga wane na sun kai. Daidai da man ga da an ka rage dai jika dala 100 aka 108 an ka maido shi dala 100, ka tambaye shi saboda Allah lokacin ikon su yi haka. Daidai da shinkafa ga da an kaso jika 17 aka zaka ana saida muku 13 da rabi, ka tambaye su inda sun ka taɓa towa sun kaso jika 10 sun ka saida jika 8, ka tambaye su. Saboda haka wa'annan mutane da kuke ganin su karnan farauta na 'yan siyasa, in baka gane ba sai su zamna tare da ku su sa ku ta haushi, suna nuna muku anana babu ci gaba, babu ci baya, ƙasa babu kuɗi. Dole ƙasar ku ga babu kuɗi, saboda an kame kuɗin ƙasa, an ce ƙasa za a yi ma aiki. Can ko kuɗin ƙasa ga hannun ku na suke. Sai ka zo ka zamna ma'aikata baka aikin komi, duk in marece yi akwai wanda za a ba jika 5, akwai wanda za a ba jika 10, a baka marshe ta ƙarya, a cika takardun ƙarya, a baka miliyarkin ne, kana hawan jirgi, kai na wanga gari, kai na wanga gari, kana shiga takar kuɗin talakawa. Dole a ga babu kuɗi cikin ƙasa. Akwai kuɗi suna nan, wanda duk yayi ma ƙasa aiki sai a biya shi kuɗi. Amma can farko da aka gani ana wani ƙara kuɗi, ai kuɗin talakawa ne, kuɗin ƙasa ne, kuma ba aiki na aka bisa ga zalunci na aka ci wa'annan kuɗi. Tun daga sama, su can sama suna tasu almundahana, su kuma nan ga ƙasa su ma suna irin tasu almundahana, kowa da irin kalar tashi yaudara da shi kai matalakawa. To duka Allah maɗaukakin sarki muna gode masa da ya nuna muna ƙarshen wannan zalunci tare da addu'o'inku talakawa. Ku ci gaba da addu'a, ku ci gaba da addu'a, ku ci gaba da addu'a. Allah ya tsare ƙasar Nijar, Allah ya kiyaye ƙasar Nijar, Allah ya ɗaukaka ƙasar Nijar. Wannan majalisa tamu ta ceton ƙasa CNSP, Allah ya tsare muna ita, Allah ya kiyaye muna ita, Allah ya ƙarfafe ta. Mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani ya zo ne don ceton ƙasar Nijar, kuma ya zo ne don taimakon al'ummar ƙasar Nijar da arzikinsu. Allah ka ƙarfafe sa, Allah ka kiyaye muna shi, Allah ka tsare muna shi, Allah ka kare muna shi daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukan 'yan siyasa da karnan farautarsu. Akwai mataimakinsa Firayim Minister Ali Lamine Zeine, wanda an shaide sa da kyaukyawan niyya tun zamanin Baba Tanja. Aka shaidi wannan bawa Allah da kishin ƙasar Nijar. Har yanzu ga mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani ya jawo sai ce shi a premier minister, kuma shi an minister kin kuɗi na finance na abubuwa, saboda an san adali ne zai iya kula da arzikin talakawa na ƙasar Nijar. To Allah ya tsare muna shi, Allah ya kiyaye muna shi, Allah ya karfafe sa. Akwai ministrori Waɗanda suna ba da gudunmawa sosai wajen tahiyar Majalisar Ceton Ƙasa, irin su Tumba, irin su Modi, irin su Colonel Ibiro. Akwai sarakinmu na gargajiya waɗanda suna matuƙar ƙoƙari wajen kawo gudunmawa domin ƙasar Nijar ta ci gaba, talakawan Nijar su ji daɗin arzikin da Allah ya yi musu a cikin ƙasar Nijar. Allah ya taimake su, Allah ya tsare mana su sarakinmu na gargajiya, Allah ya ƙarfafar da su, Allah ya ba su ikon nuna ma shugabanni ayyuka na alkhairi waɗanda za su yi don ci gaban ƙasar Nijar da talakawan Nijar. Akwai gubernar gubernar na jihohi, su ma suna ƙoƙari, suna kawo gudunmawa matuƙa domin a ga ƙasar Nijar ta ci gaba, an samu zaman lafiya da kwanciyar hankali da arziki mai ɗaurewa. Allah ya kiyaye mana su, Allah ya tsare mana su, Allah ya ƙarfafe su. Ina isar da dubun gaisuwa da godiya da fata alkhairi ga 'yan gwagwarmaya waɗanda suna nan a cikin yanar gizo, 'yan Nijar, 'yan ga mu kashe mu, waɗanda game da Nijar sun da ma za su in ma mutuwa za su su mutu. Suna gwagwarmaya, suna kare haƙƙin ƙasar Nijar a cikin yanar gizo ta TikTok, a cikin YouTube, a cikin Facebook, a cikin WhatsApp kinnai, suna kare martabar ƙasar Nijar da shugabannin Nijar. Allah ya tsare muna su duk inda suke, Allah ya kiyaye muna su, Allah ya ƙarfafe su bi rahmatihi ya arhamur rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhul jalali wal ikram.